Da zaran kun fahimci juna da mace, kun fara soyayya da ita, ka yi wata 3 ka fahimce ta, ta fahimce ka, the next thing da za ka yi shine sai ka san matsayinka. San matsayi shine, shin ta baka dama ka tura gidansu a yi maganan aure? You understand? Ta baka dama ka turo iyayenka, an ce an baka ita? Ko kana nan kana soyayya da ita ne kawai kuna ta fahimta, ka yi shekara 1, ka yi shekara 2, kai kana tunanin cewa za ka aure ta. Kai baka san cewa tana da backup plan ba, baka san mata suna da zurfin ciki da ɓoye abu ba, baka san cewa ko tana amfani da kai ne, kai kana biya mata buƙatunta na kuɗi, na anko, na data ko wani buƙatunta da 'yan uwanta, kai baka san cewa ko tana amfani da kai ba ne, kai baka sani ba. To kullum a soyayya abin da za ka yi shine sanin matsayi is very very important a soyayya. Kar ka yadda ka yi investing a soyayya baka san matsayi, kar ka gina mace baka san matsayinka ba. Sai ka san matsayinka kafin ka fara gina mace. Kuma ya fi dacewa ma ka gina mace tana gidanka. Me nake nufi da ginawa? Ginawa shine ka ringa kashe mata kuɗi kuma baka san matsayinka ba. Zai maka zafi, za ka ji ba daɗi ran da aka ce wannan yarinyar ta zo ta auri wani, ta yaudare ka. Farko abin da za ka fara tunawa shine lokacin da ka ɓata da kuɗinka. Za ka fara tunanin cewa wannan yarinyar ta ci kuɗina fa. Na kashe millions of nairas a gunta, amma yarinyar ta zo ta yaudare ni. Saboda me? Baka san matsayinka ba. Sanin matsayi, shin an san ka a gidansu? Sani a gida shine iyayenta. Iya ta baka dama ka turo iyayenka an baka ita, to shine matsayi. Kar ka yadda mace za ta iya ajiye ka saboda ka iya magana. Lokacin da saurayinta baya nan, za ta kira ka ta ji muryanka, kai sai ka ɗauka cewa tana son ka. Kawai kyau ka san matsayinka a soyayya. Za ta iya ajiye ka saboda daɗin muryanka, amma ba aurenka za ta yi ba. Za ta iya ajiye ka saboda buƙatun da take samu a gunka, data, kati. Za ta iya ajiye ka saboda kuɗin da kake kashe mata da iyayenta. Za ta iya ajiye ka saboda me? Bata samu saurayi wanda take so ba. Amma lokacin da ta samu saurayi, za ta yi substitute naka, za ta canja ka, sai ta aure shi, sai ta yi dumping ɗinka. Mata suna da hanyoyin da suke ajiye namiji. Akwai wanda har yanzu bata samu class ɗinta ba, amma za ta ringa tafiya da kai a matsayin kai masoyinta ne. Amma kuma ba za ta taɓa baka dama ka tura gidansu ba saboda bata aminta da kai ba. You understand? Haka za a ringa tafiya, kai za ka ga kamar cewa yarinyar tana son ka. In ka yi maganar aure sai ta ce ka bari ku fahimci juna. Idan ka yi maganar aure sai ta ce a'a, kar ka yi gaggawa, ka bari mu yi fahimci juna, sai mun fahimci juna tukunna. You understand? Ai muna fahimtar juna, ko kuma bari na je makaranta na dawo. To wannan duk da zaran ka ji mace ta faɗi wannan magana, to mayaudariya ne. Tana so ta yi amfani da kai, ka ɗauki ɗawainiyanta, ka gina ta, daga ƙarshe ta zo ta dumping ɗinka, ta zo ta auri wani. Kar ka yadda mace, da zaran mace ta gaya maka haka, kawai ka fece. Yauwa, in dai baka san matsayinka ba, to kawai ka fece a gun, kar ka yadda ka ɓata lokacinka. Shi ne kawai, kar ka yadda ka kashe kuɗi baka san matsayinka ba. Duk wanda yake son littafi na Dokokin Soyayya. Soyayya yana da dokoki, yadda za ka hira da mace ka bata dariya, dokokin soyayya, yadda za ka tare mace a hanya, me za ka gaya mata, hiran da za ka yi karɓi nambanta, yadda za ka fahimci mace, soyayya daga aboki ya koma soyayya, yadda za ka fara ba mace tazara saboda kar ta gaji da kai, yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya. You understand? Ka dawo da macen da ta kuka yi faɗa da ita, ba wanda ta yaudare ka ba, don wanda ta yaudare kar ka dawo da ita. Yadda za ka samu kwarjini, littafin da za ka fahimci rayuwa ina da shi. Duk wanda yake so ya ɗauki namba na a sama zai ga namba na a ƙasan hoto na, ya min magana a WhatsApp, zan gaya mishi kuɗin littafin. Insha Allah a tura mishi PDF ne. Littafin yana da kyau sosai.